Idan baka da error, sai ka bata laifi, amma idan kana da error, to baka isa ka ce zaka ba wa mace laifi ba. Ba fa auro muku mu, ko in ce ba ku auro mu don mu sha wahala ba. Duk macen kuma da yau ta san cewar idan ta je gidan miji wahala za ta sha. Wallahi ta gwammace zaman gidan iyayenta akan ta je ta shan wahala. Ko da kuwa a gidan iyayenta talla take yi. Sabida akwai macen da ba ma a taɓa sa hannu an dake ta ba. A gidansu tana da ladabi da biyayya, ko kuma ko da ba ta da shi ba a dukanta a gidansu. A makaranta ba ta laifi, balle a dake ta. Islamiyya tana zuwa kan kari, balle a dake ta. Ba ta da jan magana a waje, balle su dambe da kokawa da mutane su dake ta. Amma kai ƙaton banza, ƙaton wofi, rana ɗaya ka zo ka ganta da haƙoranta 32, ka aure ta, ka kai ta gidanka tana cin wahala. Kuma wai bayan wannan wahalar ka ce za ka ɗau rough hand ɗinka ka ce za ka dake ta. Habawa, ai ku kuke jawo kanku raini. Ku fara mutunta kanku, sannan matanku su mutunta ku. Ku fara daraja kanku, sannan matanku su daraja ku. Sannan ku fara yi wa, akwai ma mazan da suke wani abu da na kasa gane masa. Na san dai so so ne, amma gaskiya son kai ya fi.